Na gama primary school ɗina a Umar Mahmudu Primary School, na gama Namoda Secondary School, kannan na yi certificate in accounting audit, na yi diploma in computer science, na yi HDPAA Imperial Polytechnic Ƙauran Namoda, duka waɗannan. Sunana Muhammad Babangida Sama'ila Ƙaura. Eh, hakika na san da wannan. Wannan yana da alaƙa ne da irin gwagwarmaya wadda muka yi ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Bisa ga jajircewar da muka yi na ganin an ci ya kai ga gaci, to kuma Allah da iko ne jama'a suka ga irin gwagwarmayar da muka yi, babu dare babu rana, mazanmu da mata, lugu-lugu, ƙungiya-ƙungiya, mutane na ganin ba mu iyawa, ba za mu iya ba, cikin iya Allah kuma Allah iya muna, mai daraja gwamna ya zama gwamnan jihar Zamfara. To bisa ga wannan jajircewa ce da muka dunga yi, mutane suka ga lallai muna amfani da abun aljihunmu, muna amfani da shawarwari, muna amfani da 'yan kasuwa da dabaru dai daban-daban, Allah ba mu nasara. To bisa ga haka ne mutane suka jajirce na cewa suna da ra'ayi da in hito in wannan takara ta shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Wato hakika ina da ƙwarewa ta abubuwa daban-daban, kamar ɓangaren kasuwanci. Hakika tun da na tashi na samu kaina a cikin kasuwanci, kuma na yi karatu gwargwado na boko, amma dai ban taɓa tunanin in tsaya in yi aiki na gwamnati ba da karatun nan da ni. Na gama primary school ɗina a Umar Mahmudu Primary School, na gama Namoda Secondary School, kannan na yi certificate in accounting audit, na yi diploma in computer science, na yi HDPAA Imperial Polytechnic Ƙauran Namoda, duka waɗannan na yi su, ina amfani da su ta ɓangaren kasuwanci na. Kuma Allah da iko ne ina ganin amfanin ilimin nan da kuma ainihin ina godiya ga Allah da Allah bani wannan ilimi da nake da kasuwanci na. To amma tunda mutane sun ta kiraye kiraye cewa a matsayina na ɗan kasuwa ƙwararre kasuwanci daban-daban, ina kasuwanci na grains, ina kasuwanci na transport, ina kasuwanci na hilaye da gidaje, ina da kuma kamfani na supply, subcontractor nake na general supply da kuma aiwatarwa. Kannan kuma ina da kamfani na BS Ƙaura Enterprises, wanda ƙarƙashin shi ne nake tunanin production na table water and rubber one. To mutane dai daban-daban, akwai kasuwanci da kuma transportation kamar da gaya maka. Na ƙware ɓangarorin kasuwanci daban-daban wanda ke duk mutanen Ƙaura shaida ne, amma sun ɗauke ni a matsayin ɗan kasuwa kuma ga bokon. To bisa ga wannan ne su mutane ke ganin ya kamata in hito. Ƙauran Namoda ba ta taɓa samun shugaban ƙaramar hukuma wanda ya haɗa abu uku. Wato kowane muka samu za ka isko kawai boko ne ko kuma jama'a civil servant ne ya zama. To ni kuma ina da bokon, ina da kasuwanci, ina da ma'amala, kuma ina tare cikin gari tare da mutanen Ƙauran Namoda, wanda ke duk hulɗoɗin da nake yi ina yin su, in je waje in yo su, in dawo cikin Ƙaura in kwana. Duk abin da zan yi, babu abin da zai kai ni in je in kwana biyu wani wuri ko uku. Ko yaushe kasuwanci na yana nan cikin wajen Ƙaura da Gusau da jihar Zamfara. To bisa ga haka ne mutane suka ga ya kamata in hito in yi takarar shugaban ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Tun ban da ra'ayi, har Allah sa ra'ayi ya shiga cikin zuciyata, cin cewa mu matasa kusan mu ne ummul aba'isat, ko kuma mu ne a sanadi na ci gaban gari. Ainihin manya sun iya nasu, kuma Allah saka musu alheri. To zamani na tahowa da canje-canje na ɓangaren matasa, wanda ya kamata mu muka san ciwon matasa, mu muka san ciwon 'yan kasuwa, mu muka san ciwon mutanen garin Ƙauran Namoda, don muna tare da su. Ai wato babban abin da za mu mai da hankali idan Allah ba mu wannan ragama ta shugabancin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, babu wani abu wanda za mu mai da hankali gare shi shine ɓangaren tsaro. Shine farko, kamar da mai daraja gwamna ke faɗin cewa shi ma wannan abu ne a mataki ne, To mu mutanen Ƙauran Namoda da kewaye, tsaron nan shi at the best. Idan mutanen Ƙauran Namoda suka samu tsaro, babu ruwansu da gwamnati, babu ruwansu da wasu abubuwa, kasuwanci su je su yi noma, su yi kasuwanci. Mutumin Ƙauran Namoda in ga tsaro, to namijin kai ne, kuma kan namijin zakuna ne. Kowa ba ruwan shi da gwamnati, kowa zai ta kasuwa ya je ya biɗo maka ne abin da zai ci da abin da zai kare maka ne mutunci. Kan nan kuma manoma ne. Don haka nan idan muka Allah ba mu sa'a muka samu wannan ragwama ta karamar hukumar mulki Ƙauran Namoda, to tsaron nan shi za mu ba da priority gare shi na farko, don shi da an same shi an samu abu huɗu.
Wani kira za ka yi ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda?
To ina kira ga mutanen karamar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda, da ke ba ni ɗaya ne ke ta son a bashi shugabancin wannan karamar hukuma ba, amma ina son mutane su ma kansu adalci, su auna, su yi compare, su yi contrast, ka gane ko, su gano cewa shin duka 'yan takarkarin ga waye ya cancanta, waye cikin jama'a, waye ɗan kasuwa, waye ɗan boko, waye ya san ciwon su, waye ke tare da su, su ma kansu hukunci. In akwai wani wanda hini wanda suka ganin lalle wannan ya hini, ni tunda magana Ƙauran Namoda ce nake yi, ni ban da matsala, wallahi za mu bi shi a ce da Ƙauran Namoda gaba. Amma su ma kansu ƙiyamun laili, Allah ya sani yanzu mai daraja gwamna na ɗan mutane jajirtacci waɗanda za su taimaka mashi wajen tafiyar da mulkin ka. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ka shige mana gaba, Allah kada ka bar mai daraja da dubara ta, Allah ka bashi dubara da hikima wadda Allah zai sa mu samu tsaro cikin lokaci da sauran abubuwan da yake son ya kawo mana ci gaba irin su kiwon lahiya, samar da ayyukan yi da walwalar jama'a, noma da kiwo. To Ubangiji Allah ya biya mashi bukatun shi na alheri. Ta Ƙauran Namoda da ke ba ni ɗaya ne ke ta son a bashi shugabancin wannan karamar hukuma ba, amma ina son mutane su ma kansu adalci, su auna, su yi compare, su yi contrast, ka gane ko, su gano cewa shin duka 'yan takarkarin ga waye ya cancanta, waye cikin jama'a, waye ɗan kasuwa, waye ɗan boko, waye ya san ciwon su, waye ke tare da su, su ma kansu hukunci. In akwai wani wanda hini wanda suka ganin lalle wannan ya hini, ni tunda magana Ƙauran Namoda ce nake yi, ni ban da matsala, wallahi za mu bi shi a ce da Ƙauran Namoda gaba. Amma su ma kansu ƙiyamun laili, Allah ya sani yanzu mai daraja gwamna na ɗan mutane jajirtacci waɗanda za su taimaka mashi wajen tafiyar da mulkin ka. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ka shige mana gaba, Allah kada ka bar mai daraja da dubara ta, Allah ka bashi dubara da hikima wadda Allah zai sa mu samu tsaro cikin lokaci da sauran abubuwan da yake son ya kawo mana ci gaba irin su kiwon lahiya, samar da ayyukan yi da walwalar jama'a, noma da kiwo. To Ubangiji Allah ya biya mashi bukatun shi na alheri, kuma Allah ya ba mu sa'a mu mu taimaka mashi.